Naznin, kashi na 18. Bai kuma saka yarinyar a idanu ba, amma kuma ya kamu da ƙaunarta domin halartar haɗa su aka yi, kuma ya yi haƙuri domin haɗin inna yau ce. Haka ya sa baki ɗaya ya ƙware ganin Chioma, sai dai wani irin kame kanshi da ya yi ya sa ba za ka gane yana buƙatar ganin ta ba. A ɓangaren Chioma, tunda Obinna ya tsare ta da tambayar waye mutumin da ya bata wannan rigar ya sa ta razana, ta kasa magana sai kuka, da aka yi ta mata faɗa da masifa. Wani abun yake ƙara tsorata ta shine duk yadda aka ba Obinna labarin an ga Chioma da wani, ai kuwa duka yake mata. Bayan ya saka ta a ɗakin shi ya ta matse ta. Haka ya sa mata bala'in tsoron shi da tsoron sauran maza. Ubanta dama ya sallama ta, bata cin komai bata na gidan shi, sai wurin kwanciya ya bata, shi ma dan kada a yi ta zagin shi ne, amma daga cin ta shanta suturan ta Obinna ne domin saurayi ne a lokacin. Haka yasa bata damu bata kuma fita ba. Asali ma ce laluran asiri da matar mata mata yasa ta koma irin wawiya. Ko magana bata iya, da zaran ta fara mata faɗa za ta sunkuya da kanta tana ƙara fuskarta. Wannan ƙara fuskar ta faru ne sakamakon dukar Obinna yake mata. Ko yaya yake mata faɗa za ta shiga rufe fuska. Haka lokaci ya ta tafiya, sati 2 da zuwan su Alhaji Adamu garin, ranar Laraba da yamma ya shirya ya fita shan iska bakin ruwa. Ya zauna yana kallon da ruwa yake tafiya. Ya yi nisa a tasbihin da yake yi, sai jin ihu mace a bayansa. Bai yi niyyar tashi ba, jin tana ihu ya sa shi miƙewa zuwa wurin. Ko da ya je ya samu an mata ne ‘yan mata ne suka rufe Chioma da duka. Abin mamaki bata musu komai ba, kawai wai ita ɗayan yarinya tana son Obinna shine fa ta ture ta da duka. Hey! Ya daka musu tsawa, da gudu suka bar wurin, duk sun ga ya bambanta, duk sun yayyaga mata rigarta. A jira zuciya sauƙi sannan ya ce mata, miye sunanki? Tashi dai tana ƙara jikinta, kafin ta gama tsayawa ta ji an kwashe mata kafa an buga ta da ƙasa. A matuƙar mamaki kalli Obinna da ya zo kamar zaki zai ƙara kai mata duka. Alhaji Adamu ya ture shi ya shiga tsakaninsu. Kai wani irin wawa ne, me yasa zaka daki mace haka? Ko baku da imani ne? Kala Alhaji Adamu ya cikin fushi ya ce mishi, ina ruwanka da ita? Dama na yi zargin tun da ka lulluɓe ta da riganka, na san cin amana ta kuke. Za ki zo neman wanda zai baki abinci. Ya juya a fusace. Juyawa yayi ya kalli Chioma da take dirzan kuka. Ta so mu je. Haka ya gaba tana bin bayan sa har gidan da suna sauka. Ya cire mata wani rigar shi ya bata, sannan ya duba ɗakin shi ya ɗauko kuɗi har ɗari ɗari guda 10 ya bata. Kamar wacce ya bata mutuwa. Haka ya sa ta ki amsa, sai da ya riƙo hannunta ya saka mata a gaban rigarta. Sannan ta kalle shi, idan sun kare ki dawo ki amshi wasu, ki ci abinci kawai da su na kwana 5. Gyaɗa kai ta yi har ta tafi. Ya ce mata tsaya ina zuwa. Ya juya ya shiga ɗakin ya ɗauko mata man shafawa mai ƙanshin Montana da sabulun wankan Joy, sai ya roll on. Dan shi mutum ne da Allah ya mishi baiwar hanci mai iya zuƙo wari ko ƙamshi. Haka yasa ya ce mata, idan kin yi kaki na shafa wannan a hammatarki, idan kuma da gashi sai ki yanke su da reza, kin ji? Gyaɗa kai ta ita bata taɓa sanin ana haka ba. Haka ta bar gidan, yarinya ce ƙarama, domin abin da ya lura hatta albarkan jikinta ba wai don sun kai su fito ba ne ba, matsa su da taɓa ta da ake yi yasa suka fito waje na dole. Haka ta fita ƙofar gidansu inda ta da Obinna baki ɗaya ta miƙa mishi kayan tana kakkare fuskanta. Har buɗe ya bata, sai da ya ƙwace shi, shi ya baki? Yana mishi kai ta murmushi mugunta ya ce, daga yau ki tafi wurin shi kina amso mana kuɗi. Dago kai ta za ta girgiza kai ya zaro mata idanu don dole ta kuya da kanta ƙasa. Tana amsa mishi da to. Haka Obinna ya maida ta ita saniyar tatsa. Ta Alhaji Adamu bai gane ba har ya gane ba ya daina bata. Aiko ta ci bugun dubu domin sai da fuskar ta ya kumbura. Wani abin ya bata Alhaji Adamu rai, da haka shi ma ba wa sojin umarni su ci uban Obinna. Ba ɓata lokaci ganin soja suke kulikulin kubura da mutum. Sai a ranar aikuwa sai ga ciwon ta ya tashi. Alhaji Adamu bai bata lokaci ba ya tsaya a kanta sai da ya raba ta da aljanu. Suka ce dama tun da suka gan shi sun ga mugu, gashi nan ya raba su da ita, amma ba za su tafi ba. Haka suka yi ta zuwa. Kusan tun da ya mata ruƙiya sai gashi kullum ciwon ya tashi sai an nemo shi. To ubanta yana ganin kamar ƙarya ne har ya kai yana zuwa gyaran murya kawai yayi. Za su fara ihun za su gudu. Ƙarewa sai da ya aiki arewa aka zo mishi da su habbatu sauda da wasu daga cikin kayan haɗin magani, sannan ta fara samun lafiya. Har tana zuwa makaranta domin da bata zuwa domin gani take idan ta zo za ta fara faɗuwa ciwon yana kunyata ta. A hankali wani gagarumin chemistry ya shiga tsakaninsu. Duk shi Alhaji Adamu yana ƙoƙarin kare kansa saboda ya san illar zina, amma ina yarinyar nan tunda ya mata jinya yake zuwa mishi da daddare akan lallai yayi yadda yake so da ita, domin ko bata bashi damar haka ba to a banza da zai raba ta da shi. A lokacin ya fahimci tana magana kawai yanayin da ta so ne yasa bata iya sakewa ta yi magana. Duk da a daren ya ji.
ji ta da son hakan, amma da ya tuna da Murayya da 'yar shi sai ya sauke kayanta ya saka mata, ya ce mata, addini na ya haramta min na yi wani abu da ke. Haramun ne ina da mata da yara biyu har da mace, idan na yi a wani abu da ke Allah sai ya min nima. Kin ga kenan saboda abin da na yi da ke na lalata tarbiyyar yarana. To babu yanda za ka amshi wannan kyautar nawa? Ta tambaya shi tana kuka. Murmushi yana jin mata zip ɗin rigar ta, ya ce mata, akwai mana. Aurenki idan na aure ki babu abin da za mu samu sai lada. To ka aure ni. Sa mata idanu ya kafin ya shafa kanta ya ce mata, aure ba ƙaramin al'amari ba ne. Ki je gida. Haka ya riƙo ta har gida ya juya ya koma. Ai kuwa yarinyar nan ta zabure mishi sai ya aure ta. A ban kowa ma bin shi take. Wasu daga cikin abokansa suna ba shi shawara ya kwanta da ita kawai. Ai idan ta tafi ba dawowa zai yi ba. Amma ya ƙi domin baya son ɗaukar nauyin da zai dame shi. Haka yarinyar nan ta taɓura sai ya aure ta. Al'amarin ta kai har gidan sarki, garin ya shiga maganar. Ubanta ya ginda ya musu sharaɗi, Alhaji Adamu bai so ba. Amma haka ya biya kuɗin kusan 200,000 da wani abu. Aka ɗaura mishi aure a ɗakin shi ya ɗauka. A nan aka kawo mishi ita. Yana ganin yadda da yawa yaran Hausa maza da suka zo suke bin 'yan mata. Shi ba zai iya zina ba domin ƙi bai faɗa a kan shi ba. Zai faɗa kan yaran shi. In bai faɗa kan shi ba, zai faɗa kan yaransa. A wannan daren ya zauna ya aske mata gashin da suka saka shi jin kamar zai yi amai. Ya kai ta ban ɗaki ya mata wanka domin Allah ya zuba mishi ƙyanƙyamin bala'i. Rigar shi ya ɗauka ya saka mata suka kwanta. Lokacin da ta yi barci ya dube ta sai ƙamshi take, wani irin nutsuwa ya samu domin babu abin da ya yi kai halal a daraja, musamman a ce wannan abin halattaccen naka ne. Haka ya sa zuwa asuba sai da ya matse ta yana mai jagwalgwala ta. Sake wancan da Obin ne yake mata. A tsorace ne yasa take jin zafin shi, amma wannan da Adamu ya yi mata sai ta ga sai gata ita da kanta take ƙara cusa ga mishi kanta. Alhaji Adamu bai ƙyale ta ba sai da ya maida ta cikakkiyar mace, sannan ya rungume ta yana jin yadda take kuka yana shafa bayanta. Yarinya ce da bata kai 16 ba, shi yasa bai mata da wasa ba. A hankali ya samu ta yi bacci, ya haɗa ruwa ya wanka. Sannan ya fita ya kira malam a ranar ya fara roƙon malam ya yafe masa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a ɓangaren shi yana bata wani magani tana sha da duk dare kafin ta kwanta za ta sha mu gudun kada ta ɗauki ciki. A haka har watan azumi ya zo. Yadda ya ta shirin zuwa gida ya sa ta koma kamar mareniya, da haka bai taɓa komawa za ta damu ba. Har aka fara azumi a lokacin ta ce ita ma za ta musulunta. Bai yi wasa da damar ta ba, ya tsaya wanda sai da ta musulunta ta ce ita ta fi son suna Hauwa'u, shine yake kiranta da Jidda, ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba. Ga ta yarinya ƙarama shi yasa yake juya ta san ransa, haka yasa bata da wata matsala. Shi burin Adamu idan ya gama zai sake ta, shi yasa yake bata maganin hana ɗaukar ciki har aka shiga goman ƙarshe. A kwanakin ya shirya koma gida domin duk sauran abokan shi sun gama abin da ya kawo su sun koma, shi ya tsaya kawai. A ranar da ake da yaƙinin daren Lailatul Qadr. A ranar Chioma ta gama al'adarta ta yi wanka kamar yadda ake koya mata. Ta yi kuwa ta shirya yana dawowa ta mishi abubuwan da ya koya mata na buɗe baki har ga Allah. Auren Chioma ya sa shi samun farin cikin da bai samu ba a wurin Haulatu don bata da kirki, amma Chioma sai gashi ita yake cewa ta yi, ita take cewa ta bari. Ba taɓa yin abin da bai taɓa saka ta ba, haka ya sa shi jin matuƙar ya dawo gida ya gabatar da ita zai zo ya ɗauke ta ya kawo ta cikin danginsa. A wannan daren ko da ya bata maganin bata sha ba, wurgar da wata domin ta jima tana watsar da maganin kafin ta fara al'adarta. Wannan daren mai daraja yana cikin alamomin daren Lailatul Qadr. A wannan daren Adamu ya jagoranci matar shi zuwa matakai na rayuwarsu kafin umarce ta da ta tashi ta yi sallah. Haka kuwa aka yi, bayan sun dare suka yi suhur suka ci gaba da barci. Wanda rana yana tare da ita har aka sha ruwa, a daren aka kawo mishi kayan sallanta. Washe gari ya bayar garin tana barci ya tsallake ya yi tafiyar shi bayan ya ije mata saƙo ta jira shi zai dawo. Laifin shi ɗaya kenan da ya tsallaka ya tafi ya sa ta jira shi har aka yi sallah aka kawo mata kayan abinci sallah ta yi ta murna ga kaɗaici ga kewar shi. Haka ta ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da ta fara shiga damuwar bai dawo ba. Ga inda take zaune an ce ta tashi. Sai da ta tattara kaya ta koma gidan babanta wanda ya yi ta mata wulaƙanci. A cikin kayan akwatin ta samu akwai kuɗi mai yawan gaske da Adamu ya ijiye mata, haka ubanta ya amsa ya bata ɗakin ta zauna. Bayan wata 3 da matar babanta ya fahimci tana da ciki, a lokacin Adamu ya mata aikar farko bayan tafiyar shi kuɗi da kayan abinci. Haka matar ban da uban suka ƙwace. A watan ta na huɗu da ta gane tana da ciki ta kuka da murna, ko babu komai ta samu abokin hira. Har lokacin bata san Adamu yana mata aika ba. Wata rana ta rubuta wasiƙa ta taimakon Obinna wanda yake mugun tausayinta saboda yadda ya fahimci tana da ciki kuma irin mai wahalar wannan ne, haka yasa a tare suka rubuta wasiƙar. Lokacin Alhaji Adamu ya koma gida ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba domin kuwa duk wata kulawar da yake samu da yanzu babu. Da yanzu babu, hasali ma bai sai haƙuri, haka yasa ya sauya har aka yi ta rigima Haulat ta ce yana neman aure ne. Ina da ke ta san Ba wani son Haulatu take ba, ta ce ta haramta mishi aure sai lokacin da ta yi niyya. Kuma ko yau ta mutu ya aure bata yafe mishi ba, dan ya san tana yana aure zai juya Haulatu baya. A lokacin ba ƙaramin halin tashi hankali ya shiga ba, domin ƙiri-ƙiri ya rasa soyayyar uwa da ta matar da yake so. Haka lokacin da ya dawo aka tura shi Canada wata 2 3 wani course. Yana da ya tura mata saƙon farko. Bai taɓa sanin cewa saƙon shi ba isa hannunta ba. Baya wata guda bai mata aike ba. Tura mishi saƙon tana da ciki, bai taɓa sanin cewa yana son yara ba sai akan cikinta. Kafin ka ce me ya ƙara haɗa mata kayan buƙata ya tura mata, domin a lokacin Ministry of Health sun ɗaura shi akan shugaban department na kula da yaɗuwar cututtuka na ƙasa. Bai da lokacin kanshi balle waiwaye ta. Sannan yadda ya samu ofis ɗin bautar ƙasa a Anambra ya gaya musu duk saƙon da za a tura headquarters na Abuja. Su tabbatar an karɓa da daraja. Daga Abuja idan aka kawo daga can za a tura ofis ɗinsu. Wanda ya sa shi ya san abin da yake damunta, amma ita saƙon shi bai isa mata ba. Haka aka yi ta yi har ta haihu. Maganar gaskiya, ko kafin ta haihu ya tura mata da kaya da kuɗi, amma aka hana ta. Obinna ne je har ofis ɗin ya yi ta musu bala'i, a nan suka nuna mishi a sakonsu yana isa kuma fa feedback da ake musu. Da ya dawo zai magana, Fada Ikenna ya sa aka fara mishi wani irin duka da ya haifar mishi da suma. Dalilin da ya ja uban shi ya yarda shi ma rigima har gaban sarki, inda aka saka musu shiga tsakanin. Baban Obinna ya tura shi Lagos wurin ɗan uwansa. Yadda zaka san soyayyar gaskiya shine Obinna yana can amma saƙon shi na iso mata da alkhairi mai yawan gaske. Ta yi addu'a, ta yi sallah, ta yi azumi, tana fatan Allah ya kawo mata Adamu, amma babu labarin shi, babu shi. Haka ya sa mata kokonto addini. Daga ƙarshe ta fice ta koma kiristancinta. Wani abin mamaki shine ko ta je church, yarta Amanda ba ta taɓa barin ta su zauna, ta yi ta ihu da kuka har sai ta bar church ɗin. Abin yana mugun damunta. Wani lokaci haka za su wayi gari babu abin da za su ci. Yarinya ba kaɗan ba, sai ta fita ta yi aiki za ta nemo abin da za ta ci har ta shayar da ita nono. Chioma ta shiga wani irin matsin rayuwa wanda duk rashin imaninka matuƙar ka ganta zai kayi mata kuka. Obinna da yake aika mata uban shi ya shiga ƙwace aikan Obinna. Haka ta zama wata irin abar tausayi da jajanta. Lokacin da Amanda ta cika shekara 1, a lokacin yarinyar ta fara bata tsoro, domin kuwa abin da ya faru shine bayan sun shirya za su tafi church, kawai yarinyar sai ta gudu. Kada ku ce idan tana yar shekara 1 ba, a'a, ba ta iya komai. A asalin gudu take, ko na ce a ɗauke ta ake. Ƙarshe hankalin Chioma ya tashi kamar za ta yi kuka. Kamar za ta yi hauka, sai ta haƙura da zuwa church ɗin. Irin lokaci lokaci ta ƙure za ta ga Amanda a wurin kwanciyarsu tana barci. Wannan ya sa baki ɗaya ta fara wasa da zuwa church ɗin. Ba ta zuwa domin ko ta ɗauki Amanda ta goya ta, insha Allah a hanyar church ɗin za ta neme ta ta rasa. Ƙarshe ta shiga damuwa da ɗimuwa. Ganin haka ya sa ta haƙura da zuwa. Ta fara zuwa wurin aikin gini. Abin mamaki, idan suka tafi wurin, wani lokaci za ta goyi yarinyar tana aiki. Amma wani abu da yake faruwa shine zarar ta ɗauki kwangilan aka kankare, kawai za ta ji kamar an ɗauke daga kanta. Haka za ta ji har ta kai. Idan block ne shi ma haka. Wani abu da ya taɓa faruwa, kasancewar Chioma yarinya ce mai ƙarancin shekaru, idan suke aikin, mutumin da yake kan aikin ranar ya zo ya ganta, ai kuwa ya kwaɗaitu ainun da ita, domin kuwa bata wuce shekara 17 ba. Tunda ya ga komai nata na mace a lokacin yake bayyana, ya sa shi fara sakar mata kuɗi sosai yake bata. Musamman yake ɗaukar Amanda da farin gashin kanta ya rufe mata fuska tana wasanta. Mutumin ya saka aka kira mishi Chioma, aka haka ta ijiye aikin ta tafi har cikin ɗakin da yake wurin ginin. Ko da ya shiga ta samu mutum yana zaune zumbur, sun da kai tayi tana wasa da yatsun, domin bayan Adamu bata ƙara yarda kwanon toyin namiji ya riƙe ba, saboda yadda take girmama auren Adamu a kanta. Kin ga yadda nake nan? Kin amince muna farantawa junanmu. Babu wanda zai sani. Idan ma baki yarda da a nan ba, to za a gaya miki inda za mu haɗu. Chioma, ke ba yarinya ba ce. Na ji kin taɓa aure, mijinki ya gudu har kuka ɗinke da ɗaya ɗaya. Da haka ki amince mu faranta wa ranmu, babu wanda zai sani, ya faɗa yana mai nufarta. Wani irin tsoro ne ya kama ta, ba ta san lokacin da ta fasa ihu ba. Wayyo, ku taimake ni. Bata shigo da ita ba, amma kawai sai ganin ta yi suka yi tsagal a tsakiyarsu. Kallon uwar take tana dariya tare da kallonta. Ita ma uwar duk ta tsorata. Bayana ta dariya ba. Ta rungume ta ‘yar za su tafi. Fufu fufu ihu mutumin ya fasa tare da miƙo musu hannu. Haka yarinyar nan gashin kanta ya miƙe kamar ƙayar bishiya, idanunta yana wani irin juyawa. Daga nan suka fita daga cikin inda ake ginin. Ce mata goya ‘yarta suka bar wurin. Tun daga nan bata kuma dawo wurin ginin ba. In kuɗi da ta samu ta fara sayar da gasasshen plantain da doya a nan kasuwar garin su. Nan ma ta fara, bata wuce shekara 1 ba amma ta gama mata ta kawo akuya za ta siyar. Yarinyar nan ta shiga harkar har wurin masu kasayan Akuyar ta ce musu, "Wannan ba akuya ba ne, mutum ne ta mai da shi akuya. Idan kun ga dama ku kore ta, idan kun so kuma ku saya ku ci mutum." Daga haka ta koma wurin mamanta. Wannan abin da yaron take janyo aka fara kiranta da mai ido. Idan na ce muku yarinyar kyakkyawa ce, ku yarda, tana da kyau irin sosai ɗin nan. Fatar ta zaka taɓa yarda ba za ka taɓa yarda Ibo ba da Fulatana ba ne. Ga kyau ga ƙwarjini. Da yawan mayun ƙauyen suna son ta, amma ita tsakanin su faɗa. Haka ta haɗu da wasu yara da suke wurin sana'a da iyayensu, sai suka ƙulla ƙawance, suka taso tare har zuwa lokacin da suka shiga shekara 7. A lokacin ɗaya daga cikin su maiya ta kama shi. Sanin cewa Amanda za ta iya fitar da shi, suka nemi ganin bayanta. Akan haka aka kori Chioma daga garin bayan matar ubanta da wancan mayyar sun ƙulla mata sirrin maita da sunan ita ta kama kurwan yaron. Ubanta ya juya mata baya. A lokacin ta Amanda ba ta da lafiya sosai, domin baƙin duhuwa da wani farin haske suka yi tare da ita suka bayyana a kanta. Ba za ka fahimci haka ba sai kana mu'amala da ita. Idan rana ta yi zafi ƙwal, za ka samu inuwa biyu ne bisa kanta, wadda ya sa ba ta yarda uwar ta roƙe su ba. Tunda suka bar ƙauyen suka shiga duniya, babu inda ba su shiga ba. Su ne Imo, Bayelsa, Osun, Delta, Onitsha da sauran wurare kafin suka isa Enugu, inda uwar ta fara koyon sana'a. Gashi take ita ma uwar ba ta yin baya bace a kyau. Yasa sai gashi duk inda ta fara aiki ana santa, amma haka za ta bar wurin. Inda ta fara aikin ta gidan abincin, amma mai abincin ta ji daɗin samun Chioma, ai ko ba komai Chioma za ta kira mata jama'a. Haka ya faru, washe gari suka fita wurin sayar da abinci bayan ta bar Amanda a gida tare da wata mai suna Endo, tana wana mata komai, tana amsa mata. Bayan sun gama ta koma inda suke zaune kafin a fara sayan abinci. Aiko kafin wani lokaci sai ga mutane, zuwan mutane sa duk suka yi ta fita. Sai gashi a wurin idanun maza sauka akan Chioma. Sai gashi duk wanda ya yi abinci idan da canji zai bar mata. Kafin su tashi ta samu kuɗi mai ɗan ƙanan yawa. Lokacin da ta dawo gidan, matar mai abinci dare ya fare, ta samu Amanda tana kwance idanunta rufe, ta ce mata, "Nne, mama na take nufi." Jiya ce tana kallon yarinyar da take kwance kamar yadda ta barta. "Nne." "Yes, Amanda." "Nne, ki bar wannan aiki na kika dage akan shi, darajar ki za ta zube. Ki bar shi ki nemi wani aikin. Za ki samu daidai na nufin asirinki. Kada ki yarda wani abin da bai taka kara ya karya ba." Amanda buɗe ta zuba mata su. Na mishi ta ce mata, "Kina ganin kamar ƙarya ne? Matar nan ba abinci ba ne fa, sana'arta." Ta yi shiru ba ta kuma magana ba. Sai ga matar ta shigo ta kalle tana murmushi jin daɗi, ta ce mata, "Tunda nake ɗaukar 'yan mata ban taɓa ɗaukar wacce take sa'a irin ki ba. Baki ɗaya mazan nan kowa roƙona yake ya ɗauke ki. Akwai wanda ya zuba 300,000, mu je ku gaisa da shi." Kamar wacce ruwa ya cinye ta haka ta bi bayan matar har falonta. A nan ta ga sauran mazan 'yan matan sun caɓa kwalliya za su fita. Wajen gidan kuwa kamar filin 'yan iska, domin akwai ɗan ƙaramin bariki a ƙofar gidan. Ga manyan motoci ne kaca-kaca, tana fitowa maza suke miƙe. Hakan ya sa wasu daga cikin 'yan matan suka fara kishinta. Ga ta nan sunanta Chioma. Ita kan abin sai ya dame ta, sai zame mata wani irin sabon abu. San bata taɓa ganin haka ba. Da sauri ta juya ta koma cikin gidan, wasu ƙarshen maza majiya ƙarfi suka riƙo ta. Ihu ta saka da kiran ‘yarta Amanda. Yadda ta ihun ya sa wutar gidan ya fara blinking, yana kawowa yana ɗaukewa. Watsa ta suka yi a gaban magajiyarsu. "Oga, ka ajiye kuɗin ka yi gaba da ita." "A'a, ba zan bi su ba," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Ɗaukewa wutar falon yayi kafin can ya kawo. Amanda ce tsakiyar siye da wasu suka fara ja da baya. Murmushi ta ce musu, "Nne, waye saka ki kuka?" Rungume Amanda, ina son mu bar nan wajen. Hannu biyu ya saka ta rufe mata kunne. Ta ce mata, "Rufe idonki, kada ki buɗe kunnenki. Ki saka hannunki ki tabbatar kin toshe." To, wutar falon ne ɗauke. Da gudun mutanen falon suka shiga ƙoƙarin farin falon, amma ina, ƙofar a buɗe. Wato da wutar ya kuma kawowa, wani ƙaton can ne ta naɗe a cikin hannunta. Ta wani uban ihu sai da ya fasa kwan lantarkin falon baki ɗaya. Sannan ta shiga zane su kamar Allah ne ya aiko ta. Sai da suka daina numfashi kafin ta wuce a iska ta nufi ɗakin su. Ta ɗauko kayan sannan ta dafa kafaɗar uwar. Har lokacin bata buɗe idanunta ba. Ne buɗe idanunta ta yi ni miƙa mata hannu. Jiya baya ta gauya ta suka bar gidan. Hankali take takawa, ta gaji, rabonta da barci tun kwanan ukun jiya. Ne mu je kasuwa, babu abin da zai same mu. Haka suka shiga kasuwa suka kwanta. Bayan ta tabbatar Amanda ta yi barci, kawai ita ma ta fara barci. Buɗe idanu Amanda ta yi tana mai kallon uwar, ita ma barcin ya ƙaurace mata, ta shiga gadin uwarta. Bayyanar ƙarami da Duddiya ya sa ta kalle su tana murmushi. Kayan ciye-ciye na ƙwalama suka tura mata. Murmushi ta suka shiga ci. Ina babba da ɗan tsirit? Murmushi suka yi. Sun tafi gida hutu.
Da kai tai tana cin abin da suka kawo mata. Tana kallon su can suka fara wasan guje-guje. Kafin ka ce kwabo sun haukata kasuwar. A nan suka yi ta tsalle-tsalle har asuba ya kusa kafin suka raka ta wurin mamanta. Haka washe gari suka tashi ta ci gaba da neman hanyar da za ta rufa wa kanta asiri, sannan babu da ba su da wurin kwana sama da kasuwa. A lokacin ne iska suka fahimci haka, aka fara kawo musu farmaki. Allah na kare su tare da mutanen Amanda. Daga lokacin da ce mata alƙawarin duk inda ta samu za ta yi haƙuri ya samu inda za su zauna tana biyan haya. Haka kuwa aka yi. A yawan hayar ta ta sha wuya a hannun wata mata da ta kama ta suka ki su yi suka ɗauki babu daɗi kafin Amanda ta kawo uwar kafin kawo uwarta. Ko wata 3 ba a yi ba suka sake sauya gidan haya, don kuma landlord ɗin ne bai da mutunci, idan kana da yarinya sai ya saka idanu akan yaran su 'yan mata. Domin da farko ana ta so a gaya wa Chioma amma aka kasa. Dole abin ya faru a cikin gidanta kafin tafi inda take aikin salon, bata dawo ba sai dare. Amma yana bacci ya shiga cikin ɗakin da bakar ta'addarsa da ɗaukar wuƙa ya shiga kan yara ƙanana ya ce sai ya yanka su. Sanda aka tana kar ku manta ku subscribe, ku like, wa na gaba.